Malam, ka taimake mu ka faɗa wa 'yan mata, tunda suna yawan sauraron ka, matsayin ɗinkunan da ake yi musu suna sawa jiki a waje, da masu yafa irin ɗan gyalen nan wanda yake kusan matsayi ɗaya da babu. Daga Sha'aibu Zaure Bakwai Garin Malam.
To lalle ‘yan mata ku ji tsoron Allah daga abubuwa da kuke yi waɗanda ba su dace ba, domin Musulunci bai hana mace ta yi kwalliya ko ta yi tsafta ko ta yi ado ba, amma ya ba da ƙa'idodi da sharuɗan yin tsafta ɗin da kwalliya da yin ado. Ado an kasa shi kashi uku, akwai ado na halitta, Allah ya yi wa mace kyakkyawan halitta, wannan ado ne, tabarakallahu ahsanul khaliqina. Sannan akwai ado na ƙirƙira, shine mace ta aske giranta domin ta yi kwalliya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu nasimati wal musawsima. Allah ya la'anci mai aske gashin gira da wacce ta aske mata. Sannan akwai mai kankara haƙori don ta yi ado, ita ma hadisi ya zo la'anallahu mutafallija lizina, Allah ya tsine ma wacce take yin wushirya da ta hanyar kankare haƙorinta. Na uku akwai mai yin zane a jiki don ta kwalliya, shi ma hadisi ya zo la'anallahu washimati, Allah ya tsinewa mai yin wannan zane a jikinta don ta yi ado. Sannan akwai mai ƙarin gashi, ita ma hadisi ya zo la'anallahu wasila wal mustawsila, Allah ya la'anci mai ƙarin gashi da wacce ta ƙara mata. Haka nan masu goge fatarsu, almughayyirati li khalqillah, waɗanda suke canza halittan Allah, su ma Allah ya tsine musu albarka, waɗanda suke ko dai farare ne su goge fatarsu ta koma baka, ko baka ce su goge ta koma fara, duk waɗannan abubuwa an hana. Sannan akwai ado da ake yin sa na uku, shine na kayan kwalliya, wanda mata suke sa barimar hanci, su sa ɗan kunne a kunne, su sanya manduwa a ƙafa, su sanya zobe a hannu, su sanya awarwaro a hannayensu. Wannan kwalliya Musulunci bai hana ta ba, domin tun asali mata ma akan haka aka halicce su. Allah ta'ala ya ce aw mayuna sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yanzu wanda aka harene shi ko ya taso a cikin son kwalliya ita ce mata, kuma a wajen rigima su ba masu iya bayyana wato rigima ba ne, don haka mata an yarda su irin wannan kwalliya. Sannan akwai kwalliya ta shafe-shafe, kamar shafa hoda da jambaki da gira da ja'ido da sauran irin waɗannan, wanda wasu malamai suna ga duk abin da zai canza halitta Allah irin su hoda da za a shafa a fuska domin ta fari, wannan ba daidai ba ce. Amma su kwalli, su jagira, duk waɗannan babu laifi. Zamfarce kuma ba a sa shi sai a lokacin da mace ba ta sallah. Idan tana sallah sai ta kankare, saboda kada ta zo alwala ta samu lum'a. Haka wajen ɗinki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana irin shigar da ya kamata mata su yi a cikin Alƙur'ani. Allah bai hana su kwalliya ba, don haka ya ce wala yubdina zinatahunna. Allah ya yarda su yi kwalliya, amma ya ce kada su bayyanar da kwalliyan nan tasu a gaban kowa sai mutum 12. Su kaɗai ne ya halatta su ga kwalliyan mace. Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil ibrati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yadhharu ala awratin nisa. Waɗannan su ne su 12 da Allah ta'ala ya ce kada mata su bayyanar da adansu sai a gare su. Na farko mijinta. Allah ya ce kada mace ta bayyana kwalliyarta ko adanta ga kowa a duniya in ba mijinta ba, illa li bu'ulatin aw aba'ihinna, ko kuma ta bayyana kwalliyar nan ga babanta, ba laifi idan babanta ne ga kwalliyarta. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko baban mijinta, shi ma in ya kwalliyarta babu komai. Aw ikhwanihinna, ko ƴan uwanta shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, dan sun ga adanta babu komai, ko ƴaƴan ƴan uwanta ɗin nan maza shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, ko ƴaƴan ƴan uwanta mata shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, ko ƴaƴan mijinta wanda nata ko ba nata ba, duk wannan babu laifi idan sun ga wato adanta, ko ƴan uwanta mata, ko kuma tsofaffi da suke aiki a cikin gida, ko ƙananan yara waɗanda ba sa iya bambance al'auran mace. Allah ya ce waɗannan su ne ya halatta mace ta bayyana wa ado, amma sauran mutane na waje in za ta fita, to sai ta nemo hijabi babba ta rufe wannan kwalliyar, kada wani ya gani akan hanya, domin mace bai kamata ta dinga zubar da kimata da mutuncinta da kwalliyarta kowane mutum yana gani ba. Arhaga tana a banza, an kashe kuɗi an yi kwalliya, Ko maimakon a tsare kwalliyar ga wasu mutane na musamman, ta zama abar banza a kan hanya. Kenan mace ta zubar da ƙimar kuɗinta da ƙimar kwalliyarta da ƙimar adanta, yanzu da mijinta da kowa a waje sun zama ɗaya. Saboda haka ta nemo hijabi babba wanda zai rufe jikinta gaba ɗaya, ta rufe wannan kwalliyar, sai in a tsakanin ‘yan uwanta mata ne sannan za ta buɗe.
Malam, kana magana ne kan matan aure ko har waɗanda ba su da aure?
Wannan ana nufin da matan aure da ‘yan mata gaba ɗaya wani hukuncin ya hau kansu. Duk da su ‘yan mata sukan ce wai to in ba su kwalliya sun yi ado ba, ta ina wani zai gansu har ya ce yana son su zai aure su? Wannan ba haka ba ne. Ai yanzu mutane ma idan sun gama ce ta ci kwalliya, ta yi ado, ta shashafa jikinta da mai, ta zo ta yi ƙunshi, ta yi ado, ta yi zane, in suka ganta akan hanya sai su ɗauka ma ba mutuniyar kirki ba ce. Saboda haka mai neman wanda zai auri mutuniyar kirki sai ka ga yana jin tsoro. Amma ka gama ce a kame da hijabinta cikin mutunci, to ai wannan ba zai hana aure ta ba, domin akwai wanda zaka ji yana cewa ai gidan wane in ba ta da aure ni ina so zan aure ta saboda na ga kamammiya ce tana da mutunci. Saboda haka su dinga rufe jikin nasu shine zai fi musu alheri fiye da irin waɗannan shiga da ake wacce bata dace ba, wanda har ma kayan ana musu suna iri-iri, a ce jahannama ga fasinja, a ce a tsokani shari'a, a ce baba na balaga, a ce wane ne, ga sunan iya kyau na, duk kana ta jin sunaye wanda yake nuna rashin mutunci da rashin kirki a ciki. Da haka da iyaye mata da iyaye maza ya kamata su sa ido da yayye akan irin shigar da 'ya'yansu suke yi, domin kullum muna samun kyasa-kyasai irin waɗannan shigar shi yake jawo wa 'yan mata fasikai. A ciki akwai aljanu waɗanda su ma akwai fasikai a cikinsu, in sun ga mace da irin wannan shiga sai su sha'awance ta su zo su aure ta, sai ka ga cewa ta kasa aure, ta shiga halin kakanikayi. A cikin maza ma akwai fasikai, wani in ya ganta ya ji yana sha'awar ta sai ya je ya mata asiri ko ya mata tsafi, sai ya mallake ta ko sai ya ɓata ta. Ko wanda zai ce ni ko tunda na ga yarinyar can ta yi min, ko na aure ta ko kuma na mata tsafin da ba za ta yi aure ba, ko kuma sai na san dabarar da dai na haɗa mata wani sihiri na mallake ta ko na ɓata ta, wanda an sha samun kisoshi irin wannan da dama daga irin wannan. Wata kuma.